Ta yi. Yau gani da sabon taken ka waken kai na yi ma. MD Matawalle hajja na zamai hagu mai damuwa. Ka zama magwani a fagen aiki yaban da ake yi ma. Domin investment samun ka ne ta daɗo yawa. Kuje namijin daga kai taka kayi ta yarawa. Ana Hamisu Lawal na ce Allah ya amince ma. Dama inda da rabo samu yana zuwa mai yawa. Mai haƙuri kuma har abada ba zai yi hawaye ba. Ga da shan Allah na haja na zama na mutane ba. Rabo in yaran zai mai shi ba za na mai ba. Rabu shi ya da saka ko make.
Amfanin zuwa makaranta cikin lokaci. Gashi Allah ba alheri ya samu wanda ya sauko. Wanda bai zo ba ya samu. Wanda bai zo ya samu. To haka aka so ku riƙe, ku jure, ku ci gaba da zuwa makaranta lokacin da kamar ku zo makaranta. Kun ga ɗaya daga cikin fa'idodin zuwa makaranta cikin lokaci. Kuna ji ko? Kun ji daɗi? Mun gode. To dukan ku ce Allah ya saka mana ba Allah da alheri. Ku koma gida kuma ko da iyayenku, ga wani bawan Allah a hoto ne ga suna ne ya ba ku tallafi domin ku karatu da rubutu a wannan makaranta. Kuna ji ko? Ko da iyayenku shi su ma sai mashi addu'a, Allah shi mai jagora, Allah shi mai jagora. Allah ya sa cin mutuwar mashi na alheri. Kuna ji ko? Kun gode ko? Kun gode. Saboda haka ku ɗaya daga cikin baƙi su kai wani rabon littafan za su ɗaya muku jawabi kamin su wuce, sai mu ci gaba abin da za mu na hukuncin makaranta. Za su ɗaya muku jawabi takaitacce sannan su wuce.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina muku murna da wanda ya samu da wanda bai samu ba gabaki ɗaya, domin duk wanda ɗan uwan shi ya samu ya samu ga shari'a. Sannan ina muku fata alheri ga wannan second term da kuka dawo. Allah ya sa wannan karatu da kuke yi ya amfane ku, amfani al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya sa ku zama likitoci a cikin ku, a samu pilot a cikin ku, a samu sojoji, a samu ƴan sanda, a samu kowane irin aiki, a samu ƴan kasuwa kuma. Kuma wannan karatu da kuke yi shine sila na ci gaban al'umma. Da haka ku riƙe, ku dage wurin yin shi, Allah shi muku albarka. Shi kuma wannan bawan Allah da ya yi wannan taimako, Allah ya saka mashi da alheri. Shi His Excellency da ya dage ya zaƙulo irin su wurin su riƙa mashi aiki, Allah ya saka mai da alheri. Da haka muna muku fata alheri, Allah ya saka muku kowa da alheri. Allah shi ba ku ikon yin karatu irin wanda ake so ku yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Makaranta a bashi littafi ƙwara biyu. To sai da an ka zo sai Allah ya taimaka ke sunan mahaifiyar shi gare shi, sai kin ka zo kuma ke a ta farkon zuwa. To jin daɗin kin zo kin zama ta farko ga zuwa. Kwamiti ya girmama sunanki, darajar sunanki na sunan mahaifiyar Jarumin Gusau, mama. To shi yasa kwamiti ya ce wallahi ga dai kin yi na ɗaya, an baki littafi ƙwara uku, ga ke da sunan mahaifiyar Jarumin Gusau. To kyautar da za a ƙara maki, an ƙara maki littafi ƙwara biyu darajar sunan mama da an gare ki. Kin ji ko? To don haka gashi kyauta daga babban ɗan ɗanki mai albarka ya ce a baki. Kin ji ko? To muna so ki ma ɗan ɗanki addu'a. Kin ji ko? Ki ma ɗan ɗanki addu'a. To me za ki ce? Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Uwa ta gari uwa.
Bane gare mu mu ga an dawo irin su sun dawo suna tallafawa wurin karatu da ba da tallafi na karatu ga matasa, domin wannan ya nuna da cewa ya samu cikakken ilimi kuma yana da niyya kyakkyawa mai kyau ta tallafa ma ilimi. Don haka muna roƙon Allah ka ba shi iko kuma ka ba shi duk abin da yake nema domin cimma wannan manufa. Kuma Allah ka ba saka mai da mafificin alheri. Alhamdulillah, mun gode, mun gode, sai dai mai godiya akan irin waɗanda taimako da yake mana.
Wane fata za ka mashi da shi da mai gidan shi, wato Gwamna Bello Muhammad Matawalle Barden ƙasar Hausa?
Ina Ina musu fatan alkhairi, ina roƙon Allah shi ɗaga darajojinsu.
Amin.
Allah ya ba su nasarorin da suka abubuwan da suka sa gaba.
Amin. Amin.
Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya ƙara yi musu jagora.
Amin.
Kuma Allah ya tabbatar da dukkan alkhairan da suke nema zuwa gare su da mu al'umma.
Amin. Mun gode, mun gode malam, Allah ya taimaka.
To sai ku yi godiya ga wanda ya aiko muku da shi. Amin. Amin, amin. Yawwa, to yayi.
Safa da uniform ma, wanda uniform ɗin shi suka mutu, za mu sake dawowa mu canza mishi kaya. Sannan season season in ya zo, especially yanzu lokacin sanyi, akwai rigunan sanyi da aka tanada ƙarƙashin wannan foundation na bawa Allah mai suna Jarumin Gusau, wanda za a sake dawowa a rarraba muku. Amma wanda yadda kuka ga mun yi sauko tun da safe muka zo nan, ko da muka zo babu wanda ya fara fitowa cikin ku. To don haka in mun tashi dawowa za mu sake yi sauko mu zo nan da wuri. Wanda suka zo da wuri su za su samu waɗannan kayayyakin. Don haka ku rinka zuwa makaranta da wuri. Sannan duk wanda kowa ya riƙe littafin shi, ya tabbatar da ya rubuta sunan shi da sunan ajin shi ya riƙe. Ko wani ya zo, ɗan uwanka wanda bai samu ba, ka nuna mashi, ka ce kai ma ka zo makaranta da wuri. Suna nan za su sake dawowa kuma za su raba irin wannan kayan. Ina kira gare ku a rinka zuwa makaranta da wuri, kun ji ko? A rinka zuwa da lokaci ya amma za a tabbatar da an hito an zo makaranta. Kuna ji, ilimi shine ginshiƙin rayuwa. In mutum yana da ilimi, wata rana za ka ga wannan na hannunka gwamna ne, wata rana kana iya zamowa gwamna ko kina iya zamowa 'yan majalisa ko sanata ko matar gwamna. To da ilimi ake gaba. Ku daure a rinka zuwa makaranta da kun ji ko? Allah ya taimaka ya ba da sa'a, kuma a mai da hankali. In malami ya karatu ba gane ba, ka tambaya, "Malam, ban gane wuri kaza ba." Haƙƙin malami ne zai sake karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gida, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka dai.
A matsayinka na shugaba na wannan makaranta, me za ka ce ga wannan bawan Allah da yake ba da tallafi na kayan ilimi ga ɗalibai da ke faɗin jihar nan? Ga ɗalibai da ke faɗin jihar nan, ga ɗalibai da ke faɗin cikin jihar nan, a wannan tallafi gashi ina ga kashi na biyu gashi ya samu isowa a makarantarka, sannan gashi a matsayinka na shugaba kai ne malami na farko da ya fara fitowa a cikin wannan makaranta da sauran ɗalibai ga su.
Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ba mu irin wannan shugaba mai wanda zai tallafa mu ilimi a jihar Zamfara baki ɗaya. Haka ake so ƙwarai, ya yi namijin tunani wanga al'amari da ƙwallo da shi na zuwa tallafa ma ɗalibai da kayan rubutu da karatu, nashi gudunmawa ga ilimi a jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske ga abin da ya yi, kuma Allah saka mai da alheri. Haka ake so ga masu sukuni da su taimaka ma ɗiyan mutane akan harkar karatunsu. Don alhamdulillah, don wannan abin da ya yi zai ƙara azama. Mutane su gane cewa lalle akwai masu shi masu taimaka ma ɗiyansu. Alhamdulillah, muna godiya ga abin wannan al'amari da ya yi.
So wane kira za ka yi ga sauran 'yan siyasa yadda ke riƙe da muƙaman siyasa da ya kamata, wane kira za ka yi gare su akan irin wannan tallafi?
To alhamdulillah, ina kira ga sauran 'yan siyasa da su yi koyi da wannan abin alheri da shi wannan bawan Allah ya yi. Don irin wannan shi zai nuna cewa sun damu da ɗiyan talakawa da Allah ba su muƙami akan ne suna jagoranta ɗiyan talakawa. Ba ɗiyan talaka ko ɗan ɗan mai hali an kawo haka zai ci lalle 'yan siyasa sun kula da al'umma, kuma taka al'umma ke ci gaba. Ba wai ka ɗauki ɗiyanka ɗai ka sani ga sha'anin koyar da su ilimin su da tarbiyyar su kuma, a'a, har ɗiyan waɗanda ba ɗiyanka, ɗiyan kowa ɗin duk yaro na kowa ne.
ilimi,
Wannan abin zai ƙara ma a su a talakawa azama cewa ai siyasa tana da amfani ƙwarai da gaske tun an kula da ɗiyansu. Ko ba ɗauki abu an ka baka ba, an ka rage ma ɗan ɗanka wani abu, abin da ka min an yi ma, to ka an hutar da kai kuma ka ji daɗi ƙwarai da gaske. Shi ake so ga 'yan siyasa. Ina kira ga sauran su 'yan siyasa su yi koyi da abin da ya yi.
Daga ƙarshe, me fatanka ga gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasar Hausa?
To alhamdulillah, ita gwamnatin Bello Matawalle ina mata kyakkyawan fatan alheri da wannan abu da mai girma gwamnati a gaba na cewa an samu dawwammamen zaman lahiya a jihar Zamfara. Domin fatan Allah shi ba shi nasara a samu dawwammamen zaman lahiya a jihar Zamfara. Domin idan an samu dawwammamen lahiya, to komai zai samu ci gaba insha Allah. To wanga aniya da yayi dan neman a samu zaman lahiya, Allah shi ba shi iko, kuma Allah shi ba su waɗanda ake so a zanna lahiya da su a samu zaman lahiya domin a samu ci gaba a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya.
Yawwa, mun gode. Jawabi kenan daga bakin headmaster na wannan makaranta, UBE Primary School da ke nan Low cost.
Amfanin zuwa makaranta cikin lokaci. Gashi Allah ba alheri ya samu wanda ya sauko. Wanda bai zo ba ya samu. Wanda bai zo ya samu. To haka aka so ku riƙe, ku jure, ku ci gaba da zuwa makaranta lokacin da kamata ku zo makaranta. Kun ga ɗaya daga cikin fa'idodin zuwa makaranta cikin lokaci. Kuna ji ko? Kun ji daɗi? Mun gode. To dukan ku ce Allah ya saka mana ba Allah da alheri. Kun koma gida kuma, ko da iyayenku, ga wani bawan Allah a hoto ne da suna ne ya ba ku tallafi domin ku karatu da rubutu a wannan makaranta. Kuna ji ko? Ko da iyayenku shi su ma sai mashi addu'a, Allah shi mai jagora, Allah shi mai jagora. Allah ya sa cin mutuwar mashi na alheri. Kuna ji ko? Kun gode ko? Kun gode. Saboda haka mu je da cikin baƙi su kai wani rabon littafin za su ɗaya muku jawabi kamin su wuce, sai mu ci gaba abin da za mu na hukuncin makaranta. Za su ɗaya muku jawabi taƙaitacce sannan su wuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku murna da wanda ya samu da wanda bai samu ba gabaki ɗaya, domin duk wanda ɗan uwan shi ya samu ya samu ga shari'a. Sannan ina muku fata alheri ga wannan second term da kuka dawo. Allah ya sa wannan karatu da kuke yi ya amfane ku, amfani al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya sa ku zama likitoci a cikin ku, a samu pilot a cikin ku, a samu sojoji, a samu ƴan sanda, a samu kowane irin aiki, a samu ƴan kasuwa kuma. Kuma wannan karatu da kuke yi shi ne sila na ci gaban al'umma. Da haka ku riƙe, ku dage wurin yin shi. Allah shi muku albarka. Shi kuma wannan bawan Allah da ya yi wannan taimako, Allah ya saka mashi da alheri. Shi His Excellency da ya dage ya zaƙulo irin su wurin su riƙa mashi aiki, Allah ya saka mai da alheri. Da haka muna muku fata alheri, Allah ya saka muku kowa da alheri. Allah shi ba ku ikon yin karatu irin wanda ake so ku yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga da shan Allah na haja na zama na mutane ba, rabo in yaran zai mai shi ba za na mai ba, rabu shi ya da saka ko makiyanka ba sa wuce ba.